والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamul mursalin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka ɗauko bayani kuma lokaci ya mana halin nasa, muka je domin hutawa, yanzu mun dawo domin ɗorawa kan inda muka tsaya. Idan ba mu manta ba, Malam Ali, ka tsaya gurin da suka riski matafiya har suka shigo Madina, na Aisha ta kwanta a rashin lafiya a lokacin.
Na'am. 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 Eh, na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya saba mata mu'amala da ta ɗan ga canji, tunda in ya zo kawai sai dai tambayi abokanan zamanta ya jikin wancananka, ba ma ya tambaya ta kai tsaye.
Mm. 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 Eh, na'am, haka ne.
Nan gurin muka tsaya.
Eh, haka.
Eh, na'am.
Eh, lallai kamar yadda bayani ya gabata a baya,
Eh.
lokacin Aisha radiyallahu anha tana faman da rashin lafiya wanda ta yi tsawon wata guda tana kwance.
Eh.
To a lokacin gaba ɗaya sai ya zama manzo Allah sallam ya canza mata mu'amala.
Eh.
Mana yadda ta saba, ta san yadda manzo Allah yake mu'amalantanta, yadda yake sake mata, yadda yake nuna mata soyayya da abinan da mulatafa.
Eh. Gaskiya ne. Duk rahan nan da ake yi da sauransu.
To yawa, to duk sai ta ga saboda mi? Saboda ya ji wancan magana din. Ana nan magana sai yawo take ta yi a cikin gari.
Subhanallah. Subhanallah.
To ita take cewa a lokacin, ita ce ita bata taba, ita dai bata yi tunanin wani sharri ba, amma tabbas ta ga alaman cewa wani abu, ta ji alama a ranta cewa lallai akwai wani abu.
Eh.
Saboda me? Yadda ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza mata mu'amala.
Eh, eh.
Don idan ya zo ma gaishe, ya zo gaishe ta kawai zai zo ce ya jikin waccan, kai abin da zai abi nan kenan, ba ma ba sakewa.
Mm. Subhanallah.
Alhali a baya kuma ya saki, yakan sake ya yi mata wasa, ya yi mata mulatafa, ya yi mata. To ana ga da take yi, ga kuma ta ga canjin yanayi.
Ga fama da jiki da take, ga kuma canji da ta samu. Allahumma sa'an.
Duk da cewa ita bata yi wani tunanin ko wani sharri ne ya faru ba, tunda ita subhanallah, ita zuciyanta a wanke, bata san wani abu, bata yi komai ba, bata ma yi tunanin wani sharri game da ita ba.
Eh. Allah. Yawwa, yawwa. Mm.
To don haka haka ta ci gaba da fama cikin wannan yanayi din.
Eh.
Bayan wata guda har sai ta dan samu dama dama, ta samu irin ta jikinta yayi sauƙi.
Eh. Na'am.
To shikenan sai ta fita wato biyan buƙata, ita da wato Ummu Mistah.
Na'am.
Sunanta wato ita ce mahaifiyar Mistah kenan.
Eh.
Sunanta ina ji ko Yarit ko Yarita ko Yarita, ko kuma wasu kuma sun ce sunanta Salma.
Mm. Mm. Eh. Na'am.
Ummu Mistah.
Na'am.
To ita wannan mata da ita Aisha radiyallahu anha suka fita wato inda suke fita biyan buƙata.
Biyan buƙata. Eh.
Yawa takan ce sukan fita can gefen gari da yake wajen biyan bukatansu ba kusa yake da yawa yawa
Mm. Don dama al'adar Larabawa kenan a wancan lokacin, tunda ba sa yin banɗaki a cikin gidaje.
a cikin gida, yawa sai a fita can gefe a je a biya buƙata.
Eh, sai a fita. Eh. Na'am.
To sun je sun biya buƙata suna dawowa, suna kan hanya sun yi kusan gida, shikenan sai ita Ummu Mistah shikenan kawai sai wannan zaninta, zani za a ce kenan ko kwarjalle, zaninta haka sai ya dan dabaibaye kafanta haka, za ta dan faɗi haka, za ta dan yi tuntuɓe, kamar ya dan harɗe ta haka, za ta dan yi tuntuɓe.
Eh. Eh. Na'am. Mm. Na'am. Eh, ji ta haɗiye ta. Eh. Eh.
Shikenan kuma sai ta ce kaiton kaiton Mistah, kamar dai ta yi kamar Allah wadai da Mistah ko wani abu maka Allah wadai da Mistah.
Allahumma sa'an. Eh. Eh.
Shikenan sai take cewa a'a, ya zaki zage shi? In ji Aisha radiyallahu anha, ya zaki zage shi alhali ya halarci yaƙin Badar?
Allah. Eh.
Alhali ya halarci yaƙin Badar.
Mm.
Ma'ana saboda ka duba saboda falalan yan Badar, yan Badar suna da falala, mutanen kirki ne, mutane ne wanda Allah madaukakin sarki ya yarda da su, ya gafarta wata.
Eh. Gaskiya ne. Eh. Na'am.
Ma'ana dai halartan yaƙin Badar wato wani falala ce mai girma wacce ake yin shaida wa mutum da ita cewa shi mutumin kirki ne.
Eh. Eh. Gaskiya ne.
Ya zaki zage shi alhali ya abina? To a nan kuwa iko shi kenan sai ta ce ai gashi gashi ga abin da Mista, ga abin da ta ji daga wajen Mista, Mista ya ce kaza, Mista ya ce kaza, ya ce kaza.
Mm. Wato har aka je aka biya buƙata aka dawo duk za su abin nan.
Eh, a da dab da za su sun iso gida inda Inda za su abin za su karisa cikin gida.
Eh.
To a nan fa wannan abin da ya faru, ta yi Allah wadai da Mistah, don me yasa zaki zage shi?
Sannan ta yi bayani. Eh. Mm.
To ita ga dalilin da yasa ta yi masa Allah wadai, shine saboda abin da ya faɗa, ya kawo mata labarin kaza kaza kaza, a matsayin kamar shi ya zo ya gaya mata ne a matsayin shi, ai ga abin da Aisha ta yi kaza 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 kaza.
Mm. Eh. Ƙila wannan ma abin da ya sa ta faɗa kamar kare kanta ta yi, tunda Nana Aisha ta tuhume ta kan don me zaki aibata wanda ya halarci Badar.
Ya gani? Eh, sosai ma. Ya halarci Badar, ƙwarai kuwa.
Ita kuma ta ce to ga dalili na, dalilina saboda ya zo da wani babban al'amari.
Ga dalilin da ya sa. Eh, ƙwarai kuwa.
Ƙila ba don wannan munasaba ma ba ta ji tunda har aka je aka biya buƙata aka dawo, yadda suke da kama baki da kama abin nan.
Ba za ta da ba ta ji komai ba. Eh, ka duba.
Mm.
To shikenan, da ta dawo, da aka dawo gida kuwa, shikenan Aisha radiyallahu anha ta zo. To daga nan kuma manzo Allah sallam iyakaci inda ya shigo wurinta, wannan in ya zo kawai abin da yake tambaya, yaya jikin waccan, abin da yake tambaya kenan kawai.
Eh. Subhanallah.
To ita kuwa da ta ga yanayin haka, ta ji labarin kuma abin da ya faru, shikenan sai ta nemi izinin manzon Allah sallallahu, tana so ta koma gida.
Eh. Sallallahu.
Ita niyyanta shine tana so ta je ta ji menene ya faru a wajen iyayenta.
Mm.
Ta nemi izini a wajen manzon Allah sallallahu, ta tabbatar da abin da ya faru, abin da ta ji cewa an ce kaza kaza a kanta.
Na'am. Ta so ta je ta tabbatar da wannan abin da ta ji. Eh. To malam, ba mu ɗan ba ka ɗan huta kafin mu dawo.
Eh, na'am. Eh, na'am.
Za mu dawo gurin Malam Amin Sa'ad domin jin abin da ya faru bayan komawa ta gida.
Mm.
Malam, kana jin dai abin da har bayan kwanaki sannan ta samu labari, daga baya kuma ta nemi izini gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Oh. Mm. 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 To kamar yadda Aisha radiyallahu anha wato ta dawo gida bayan ta nemi izini daga gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo ta samu mahaifiyarta da mahaifinta a gida.
Eh. Mm.
Ta tambayi mahaifiyarta cewa a'a, ni fa ga abin da na ji labari, an ce kaza, an ce kaza game da ni.
Mm.
To mahaifiyarta ta sai take nuna mata karki damu, ba komai, haka ne. Ta ce yanzu maganan nan ya yaɗu? Ta ke ce mata eh, ya yaɗu, magana ne da ya bazu, amma karki sa damuwa a cikin zuciyanki. Ka san mahaifiya tana kwantar da hankali.
Yanzu ta samu, ta samu abin da ta zo nema dama asalin labarin.
Mm.
Eh.
Eh, ta ji ya tabbata.
Eh, shin mutane yanzu suna faɗan wannan batu a kaina? Ta ce eh, amma karki sa damuwa, wannan ba komai ba ne.
Mm.
Mace dama idan har ta samu kima da daraja ta fi soyuwa a wurin mijinta, to takan samu wato akan yi ta maganganu da yawa a kanta.
Mm. Gaskiya ne. Eh.
Yawwa, za a riƙa magana da yawa a kanta, saboda karki sa damuwa, wannan ba komai ba ne.
Allah akbar.
Al'ada ne na mutum idan ya samu daraja da kamala, to za a yi ta surutai da maganganu da
Eh. Zai gamu da jarabawa mai yawa.
yawwa, saboda haka ki yi haƙuri, ba komai.
Eh. Gaskiya ne.
To ana cikin haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abun shi ma ya dame shi.
Eh.
To ya yi shawara da wannan, ya tambayi Aliyu radiyallahu anhu, yana shawara, me kake gani, gafa abun da ya bazu. Aliyu radiyallahu anhu ya ce ah to Annabi sallallahu alaihi wasallam, kar ka kuntata kanka, ka sake ta ka aure wata. Tunda yana tausaya Annabi, kada Annabi ya sa haraj a cikin zuciyar shi, duk ya bi ya shiga cikin wani damuwa.
Eh, eh.
Shi kuma wato saboda ya kwantarwa Annabi hankali sai ya ce Allah bai kuntata ma ba, akwai wasu matayen da ba ita ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Annabi ya tambayi, ya ce kuma ka tambayi Barira, za ta gaskata, za ta gaya ma gasken magana.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tambayi Barira.
Tunda ita Barira dama ga yadda suke.
Barira kuyanga ce take ga Aisha.
Eh.
Kasan Aisha tana da kuyangi da yawa, tana da Sa'iba, tana da Laila, tana da wannan, suna nan da dama cikin kuyangun nata.
Na'am. Eh, eh.
Mm.
To Barira ita tafi shahara a cikin, wato tana da Murjanatu duka.
Na'am.
Mm.
To Barira ɗin nan ta kasance Aisha radiyallahu anha ta saye ta kuma ta yanta ta.
Na'am.
To tana kamar maula ce take ga Aisha radiyallahu anha.
Eh, eh.
To kullum tana tare da ita Aisha, ta san ciki da wajenta.
Mm.
Annabi ya tambaye ta ke ce me kika sani game da wannan iyalin tawa?
Mm.
Ta ce wallahi ya Rasulullahi, ba wani abu da na sani game da ita, sai dai kawai yarinta da ba za a rasa ba tare da ita.
Mm.
Takan yi bacci ta bar kullu a dawaki, dabbobin cikin gida su zo su cicci.
Mm. Allah.
Wannan kuma yaranta ne kawai, amma ban da shi wannan ban santa da wani abu ba.
Mm. Idan wannan aibu ne, to wannan kaɗai shine aibanta da ta sani.
To wannan shine kaɗai, amma ni ya sani na ban san Aisha da wani abu sai alkhairi.
Mm. Na'am.
Haka Annabi ya sake tambayi wato Zainab bintu Jahash.
Eh, eh.
Zainab bintu Jahash kishiyar Aisha ne radiyallahu anha. Annabi ya ce me kika sani game da Aisha radiyallahu anha? Ta ce Ni ya gaskiyan magana abin da na sani game da ita ba wani abu da alkhairi.
Allahu akbar.
Kaga fa kishiya ce ta samu dama na ta aibata ta, amma ta ce a'a, wallahi ba abin da ta sani game da Aisha banda alkhairi.
Mm. Gaskiya ne.
Ta ja bakinta ta ce iya abin da ta sani game da ita alkhairi ne.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zo wajen Aisha radiyallahu gidan, yakan zo gidan nasu.
Eh.
Ya zo wurin Abubakar da Ummu Roman da Aisha radiyallahu anha.
Mm.
Ya zo yana tambayan labarin jikin nata. To da ya zo sai yake tambayan Aisha radiyallahu anha, yake ce da ita, Aisha, idan har kin san wannan abu ya faru to ki tuba, Allah mai yafe wa mutum ne tuban shi idan ya yi laifi.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ki gaya mun gaskiya, idan har kuma bai faru ba to ki gaya mun gaskiya.
Gaskiya ne.
To ita Aisha radiyallahu anha abun nata don kwana take bata bacci, kuka kuka kuka, hawaye ya ƙi yanke. Shikenan Annabi sallallahu alaihi yana faɗan wannan maganan sai hawayen ma ta ji ya ɗauke.
Mm.
Ta nemi inda hawayen yake ta rasa.
Gaskiya ne.
Aisha radiyallahu anha ta juya wurin mahaifinta ta ce ya ba wa Annabi amsa. Ya ce to me zan ce mishi, ban san me zan ce. Ta sake juya ta koma gun mahaifiyar ta ce ki ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam amsa.
Mm.
Ta ce ma adri ma aqul, ban san me zan ce mishi ba.
Gaskiya ne.
Aisha radiyallahu anha take cewa to yanzu idan na gaya muku cewa ban yi wani abu ba da ake zargina da shi, kuma alhali Allah ya san ban yi ba, ba gaskata ni za a yi ba. Idan ma na gaya muku cewa na yi abin da kuma Allah ya san ban yi ba,
Mm.
to ba wani abun nan.
Gaskiya malam, an gamu da jarabawa mai girman gaske.
Kuma wani abun mamaki shine wata guda ana zaune Alkur'ani bai sauka ba.
Eh. Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai duk an rikice, an rasa mamaye, duk an shiga wani damuwa,
Duk an shiga wani hali da sahabbai da shi da Nana Aisha da masu dangantuwa zuwa gare ta. Ga ma lokacin da ya zo masallaci, ya zo kan mimbari yake kawo kukan shi wannan Abdullah bin Ubay bin Salul.
duk an shiga cikin wani. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu, ya zo ya huɗu ba akan mimbar, yake cewa wane ne zai bani uzuri, zai bani kariya, zai bani fansa game da wani da ya cutar da iyalaina.
Eh. Mm. Mm. Allah.
Ni ban san wani abu game da iyalaina ba sai alkhairi.
Mm.
Sun ambaci wani mutumi cewa ya kasance tare da ita, mutumin da ni a iya sani na bai taɓa shiga gidana ba sai tare da ni.
Manzon Allah da kansa ya ce ya cutar da iyalaina idan inasanta na Aisha cewa cikin iyalinsa ne.
Manzon Allah yake faɗa, ya cutar da ni game da iyalaina.
Na'am.
Ya danganta ta zuwa ga, kuma ya ce bai san komai ba game da ita sai alkhairi.
Sai alkhairi. Na'am.
To a nan ne
Kaga wannan babbar shaida ce ga Nana Aisha kanta.
ƙwarai kuwa.
Mm.
To sai aka samu cikin sahabbai Sa'ad ya tashi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ba mu izini in a cikinmu ne mu kashe, mu ɗauki mataki a kan shi, in ma a cikin wanda yake ba ƙabilar mu ba ne shi ma mu ɗauki fansa mu kashe shi.
Eh. Mm.
To Sa'ad bin Ubada da ya ji wannan sai ya amsa yake cewa a'a, ba a ƙabilar mu ba kai suka ɗauki fansa akan wannan.
Mm.
To shine shi kuma Sa'ad bin Mu'adh yake mai da martani wa Sa'ad, yake ce mishi, Usaid bin Hudayr yake mai da martani yake ce ƙarya kake, kai munafiki ne, kana kare munafikai ne.
Mm. Wato har cece ku ce shiga tsakaninsu.
Ce ku ce rikici sosai ya barke tsakanin sahabbai, Aus da Khazraj suka tashi za a yi faɗa.
Eh. Subhanallah. Kai.
Annabi sallallahu alaihi yana ta kulin nasu yana ce ku daina, ku yi haƙuri ku.
Mm. Allah. Allah.
Abu ya rikice fa gaba ɗaya.
Ka duba yanzu shi ne ma yake hadda su yake ɗan abunan ɗinsu.
Ya komo kuma yake ba su haƙuri su kwantar da hankalinsu.
Allah. Gaskiya ne malam, za mu ɗan dawo gare ka nan gaba kaɗan. Yanzu za mu kuma gurin Malam Ali.
Eh, na'am.
Malam, ka ji dai yadda abu ya kasance, hankali ya tashi gidan suna na Aisha, yanzu ga ta a gida ana ta faman tintintini, an yi jungun nan a masallaci, nan ma har rikici ya zo ya haɗu tsakanin Ausu da Khazraj da sauransu.
Eh, lallai. Mm, sosai ma. Mm. Mm. Mm, ƙwarai. Hayaniya. Eh. Mm, eh, na'am.
Ga halin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, an rasa ina al'amarin yake, kuma ga Ƙur'ani bai sauka ba tsawon wata guda kenan.
Allah sallam ya shiga. Mm. Eh, sosai ma. Eh, ƙwarai kuwa. Mm, tabbas.
Menene abin da ya faru bayan haka, karmakallah?
Eh, lallai tabbas kamar yadda ka suranta mana yadda yanayin yake.
Eh, eh,
Lallai idan muka hango za mu ga lallai yanayin ba yanayi ne mai sauƙi ba.
gaskiya ne.
Tunda har ya kai ga ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan mimbari a masallaci yana magana.
Mm,
Har a zo a gaban manzon Allah sallallahu alaihi a shiga wannan yanayi, ga kuma cikin gida kuma an zo yadda suke nan ma ba daɗi, yadda suna zaune jugum.
Ka ƙarshen ɗaga sauti ma har an so a yi kusuma. Eh. Na'am. Mm. Ba daɗi. Subhanallah. Subhanallah.
Aisha radiyallahu anha tana nan tare da iyayenta.
Mm.
Can ana wannan hali sai wata mata daga cikin mutanen garin Madina ta yi sallama ta shigo wajen Aisha radiyallahu anha.
Eh. Na'am.
Ta zo suna tare da ita, can ko sai ga nan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama ya shigo.
Mm.
To a nan ne bayan shigowansa ya zo ya fara mata tambayoyi ma Aisha radiyallahu anha.
Allah.
Saboda mi? Saboda a baya shi ya gama iya bincikensa bai samu wani abinan akai ba.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko tunda ya ji ta bakin Sayyidina Ali radiyallahu anhu.
Mm. Eh, Sayyidina Ali. Ka ko shi kansa ai ba ƙararrawa yayi ba, ƙoƙarin nema wa manzon Allah mafita yake yi saboda halin da ya shiga.
Ka gani? Eh, sosai ma. Shi yawwa, shi ma shi kawai abin da ya duba, ya duba janibin manzan Allah din sallallahu alaihi wasallam.
Eh, janibin eh yadda ya shiga abun nan.
Tunda wannan abun mushkil ba a san gaskiyansa ba, za a iya kuma ga wahayi har yanzu.
Yauwa. Ma'ana ya fita daga cikin wannan rikicin.
Eh, kawai yanzu ga nan abu hanya mafi sauƙi shine kawai ga nan mata da yawa ai, kawai ka sake ta ka auri.
Eh. Mm. Mm. To ka ga nan ma bai sami shaida ba.
Yawwa, ƙwarai kuwa, nan ma haka dai bai samu dai wani abin da zai a tuhume ta ba.
Mm. Bai sami shaida ba. Eh, gaskiya ne.
Sa'an nan ka duba ga nan Usamatu bin Zaid, shi ma dan gida ne wa manzan a wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma ba a samu abin.
Mm. Na'am.
Duk dai manzan Allah ya tambayi su Barira, su Zainab binti Jahsh, duk ya gama interviewinsa ko kuma in ce jin ta bakin mutane a matakin bincike, duk bai samu wani abin nan ba.
Mm. Mm. Gaskiya. Mm. Eh. Gaskiya ne.
To ƙarshe sai me ya saura? Sai dai ya dawo ita ya zo ya ji ta bakinta.
Gaskiya ne.
To a nan ne fa da ya dawo yake tambayanta cewa to me ya faru? To fa a nan ne da fa kullum tana cikin halin damuwa, cikin baƙin ciki, kuka. To a nan to yanzu ita yanzu ne ma take ganin to yanzu kam ta ɗan samu wani ɗan daraja tunda manzon Allah ya zo ya mata magana akan wannan matsala da ta faru.
Za a samu eh maganar da ya mata kai tsaye. Allah. Tsawon wata guda ba abin da yake haɗa su.
Eh, yayi baya kula ta, baya abina.
Mm.
To fa a nan ne fa ta ji to alhamdulillah yanzu kam wani hawaye ya yanki, kuka ya tsaya.
Hawaye ƙafe. Eh. Allahu Akbar.
To a nan ne fa take ce masa, take cewa iyayenta, babanta ya ba da amsa.
Eh.
Ya ce ba shi da amsa, shi ba abin da zai ci.
Shi lokacin da ya zo me ya ce mata?
Take ce manzo Allah sallallahu alaihi ya zo yake tambayan Aisha radiyallahu anha cewa ma'ana me ya faru, ko menene gaskiyan abin da ya faru wanda ake ta faɗi a kanta.
Eh. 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 Mm. Na'am.
Take cewa to shikenan babanta ya ba da amsa, sayyidina Abubakar kenan radiyallahu anhu.
Mm.
Shikenan shi ma ya ce bai da amsa. Ce Aisha kuma take cewa to mamanta ta ba da amsa.
Manta eh. Na'am.
Ummu Ruman kenan mamanta.
Eh, eh.
Yau dama ita ce mahaifiyarta Ummu Ruman.
Mm. Mm.
Wasu sun ce asalin sunanta Zainab.
Eh.
Wasu kuma sun ce Da'ad asalin sunanta kenan.
Na'am. Eh.
To a nan ita ma take cewa ba ta da amsa. To fa suka zauna har a nan ne fa har take cewa fa sabarun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun.
Allah.
Ma'ana kawai yanzu ba kawai ita ba abin da za ta illa kawai kaman tana kaman abinin da waccar aya din.
Mm.
Kawai ita abin da ta shine kawai haƙuri za ta yi kamar yadda baban Annabi Yusuf shi ma ya faɗa.
Gaskiya. Da ya so kenan ita in ta san ta yi laifin nan to ta faɗa a nema mata gafara kuma ita ma ta nemi gafarar Ubangiji.
Yawwa ƙwarai kuwa. Yawwa. Sosai ma.
Ma'ana manzon Allah yana so abun ne ya zo ƙarshe.
Sosai ma. Har yake cewa yau har ta kore.
Ta kowane hanya ko ta iƙirari ko kuma ta kore, amma dai matsalar ta wuce.
Sosai ma.
Eh.
Har take cewa idan
Yauwa in na ce ban yi ba, Allah ya san ban yi ba, amma ku ba za ku gaskata ni ba.
ba za ku gaskata ni ba, yalla ya san ko ban yi ba, bai yau ba zan kuɓuta ba daga wajen ku.
Eh. Allah.
Sa'an nan kuma idan kuma na ce na yi, Allah kuma ya san ban yi ba, ni bari'a ne yau na abina.
Ta ɗauki laifin da ba nata ba. Eh.
To ƙarshe ana wannan matsayi ne fa can shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga cikin wani yanayi na saukan wahayi.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Alhamdulillah. Eh.
Mun riga da mun sani ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan wahayi yana sauka gare shi, wato yakan shiga yanayi na damuwa, haga ya ma'ana saboda nauyin wahayin kaga ala abin ɗinsa gaba ɗaya ya canza, komin sanyi ko ana tsananin sanyi fa, amma sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gumi.
Mm. Gaskiya ne. Yanayinsa ya eh. Yana gumi.
To kawai sai gashi wannan yanayin ya same shi, ashe wahayi da yake sauka.
Allah. Allahu Akbar.
Bayan wahayi ya gama sauka sai yake ce mata abshiri, ya ki yi murna, ki ga albishir, ina miki bushara cewa Allah maɗaukakin sarki ya kuɓutar da ke, ya wanke ki, ya barantar da ke daga wannan abin da ake tuhumar ki.
Ina miki bishara. Eh. Ya wanke ki daga wannan. Eh.
A'a, ai nan da nan kuwa yanayi sai ya canza. A'a, da duk an zauna zugum ba abin nan, Nan da nan iyayenta suka ce tashi ki je ki gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda murna.
Allah. Allah. Saboda murna, Murna yarsa ta kuɓuta.
Kar ka manta kuma kafin nan ita Aisha radiyallahu anha ita bata yi zaton cewa wai har lamarinta ya kai har Allah ya saukar da ayoyi akan ta ba. Har take cewa ita abun da take fata shine me? Allah maɗaukakin sarki ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kubutanta a cikin mafarki.
Allahu akbar. Ta ganin matsayinta sai dai a nuna masa a mafarki.
Saboda ita tana gani, tana ita matsayinta sai dai ya gani kawai, ya gani a cikin, a nuna masa cikin mafarkin cewa ita bata yi wani abu ba, wannan abin ita bari'a minhu, ma'ana ta kuɓuta daga wannan abin.
Eh. Ba ta yi ba. Mm. Mm.
Shikenan kuwa ita tana ganin cewa me bata kai a lamarinta, bata kai har a saukar da ayoyi a kanta ba dan a wanke ta.
Allah.
Ai kuwa hakan ko sai ya faru.
Mm.
Nan da nan kuwa ayoyi suka sauka suka wanke Aisha radiyallahu anha daga wannan ƙazafi da wannan tuhuma na munafukai.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Iyayenta suka ce tashi ki je ki gode manzon Allah sun ta ce a'a, ma Allah zan gode wa, ma Allah zan gode wa.
Allah. Allahu akbar. Mm. Allahu akbar.
Saboda me? Allah madaukakin sarki shi ya wanke ta, shi ya Allah madaukakin sarki duk shine abin godiya.
Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne.
Nan da nan kuwa Allah madaukakin sarki ya saukar da ayoyi a cikin waɗannan ayoyi da suke cikin suratu.
Mm. Mm. Eh, to Malam, za mu dawo nan gaba kaɗan insha Allah.
Eh na'am.
Allah ya saka alkhairi.
Eh na'am. Eh na'am.
Malam Amin, ka ji yadda ta kaya bayan zuwan manzon Allah da abin da ya faru sallallahu alaihi wasallam, wanda ayoyi sun sauka dangane da wannan mas'ala domin Allah maɗaukin sarki ya wanke uwarmu Nana Aisha radiyallahu anha daga wannan.
Radiyallahu anhu.
Duk da na ga ainihin lokaci yana kawo mana hari, ina ga ko za ka ɗan shimfiɗa dai kan ayoyin wanda bai fi minti 2 ko 3 ba, daga nan kuma sai mu ɗan abin nan insha Allah.
To a taƙaice dai abin da ya faru a wannan wuri, Allah ya saukar da ayoyi.
Mm.
Ayoyi ne da suke tsarkake ita Aisha radiyallahu anha. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum.
Mm. Mm.
Lalle waɗanda suka zo da wannan kage wasu jama'a ne daga cikin ku, kar ku zaci sharri ne a gare ku, bal a'a, alkhairi ne a gare ku.
Mm. Na'am.
Likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, kowanne a cikin su yana da abin da wato ya aikata na zunubi.
Na'am.
To saboda haka likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun azim.
Na'am.
Wanda kuma ya wato ya zama ragama, ya jagaba akan wannan kirkiran kage din, to Allah ya ce yana da azaba mai girma.
Eh, eh. Mm.
Wato shine Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikai kenan.
Na'am. Eh.
To shine Allah ke ce laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira wa qalu hadha ifkun mubin.
Mm.
Ina ma da lokacin da mu'minai suka ji sai su zata wa mu'minai yan uwansu alkhairi, mu'minai mata ko mu'minai maza suka ji su zata wa junansu alkhairi, su ce wannan kage ne a karara, kage ne na bayyane.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm.
Allah ya ce laula ja'u alaihi bi arba'ati shuhada fa idh lam yatu bi shuhada fa ulaika inda Allahi humul kadhibun.
Mm.
Ina ma da su kawo shaidu
Mm.
guda huɗu, idan ba su kawo shaidu ba to wannan makaryata ne, inji Allah subhanahu wataala.
Mm. Gaskiya ne.
Idh talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kuna wato bayayyeniya, ma'ana kuna canjin kalmomi a tsakaninku,
Mm. Mm. Wannan ya ji ga wancan, wannan ya ɗauka ya kai wa wancan, haka ana ta abun nan.
wannan ya ji, kuna faɗa da bakinku abin da ba ku da ilimi a kai, kuna zaton ƙanƙanin abu ne a wurin Allah, kuma abu ne babba, babban laifi ne a wurin Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wato ba don falalan Allah subhanahu wataala ba da azaba ya a can Allah yake ce laula fadlullah, ba don falalan Allah ba subhanahu wataala a gare ku lamassakum fima afattum fihi azabun azim, da azaba mai raɗaɗiya mai girma ya same ku sakamakon wannan laifi ne.
Mm. Alaikum. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya.
Saboda haka taba Aisha, annabi aka taba sallallahu alaihi wasallam, Allah aka taba.
Gaskiya ne. Wato a taƙaice ayoyin suna yin tir ga waɗanda suka ɗauki wannan magana suna zuwa suna gwasawa, kuma tana musu alƙawarin narko na azaba.
Kwarai kuwa. Allah ya ce ya'idukumullahu an ta'udu limithli abadan in kuntum mu'minin.
Eh. Mm.
Allah na muku gargaɗi, yana muku azi a kul ku sake koma ga irin wannan batu har abada in dai ku mu'minai ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To alhamdulillah, masu kallonmu da sauraronmu, kash ga shiri ya fara daɗi kuma lokaci ya yi mana halin nasa. Da haka a nan nake ce muku a madadin ainihin injiniyoyinmu da suke kan na'urori da kuma manya-manyan baƙinmu nake mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani shiri.
والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا.